Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta. A wani lokaci can baya, a wata ƙasa mai nisa ƙwarai, wani attajirin ɗan kasuwa yana da ‘ya'ya mata uku masu kyau sosai, sai dai ‘yarsa ta uku ta fi sauran kyau ba kaɗan ba, ta kuma fi sauran ‘yan uwanta hikima. Saboda haka kowa yake kiranta Beauty, wato kyakkyawa. Hakan ya sa sauran ‘yan uwanta mata biyu kishi sosai, suka fara ƙunsa mata mugunta. Sannan kuma ba su da wani aiki face kashe kuɗin iyayensu kawai. Beauty tana yawan yin mafarkin wani kyakkyawan ɗan sarki. Tana tunanin wata rana za ta aure shi, su zauna a cikin babbar kyakkyawan fada tare. A farko dai rayuwarta ta kasance cike da farin ciki, kamar yadda take gani a mafarkinta. Amma dai kash, sai dai wata rana wani mummunan haɗari ya canza komai gabaki ɗaya, ya canza rayuwarta har abada. A cikin wannan mummunan hatsarin, mahaifinta ya rasa duka jiragen ruwansa da kuma dukiyarsa gabaki ɗaya, ya zama talaka. Wannan lokacin komai ya ƙare mata. Baban ya ce, "Komai ya ƙare ‘yata, ba mu da kuɗi yanzu." Ganin babanta yana cikin ƙunci sosai, Beauty ta zo ta ce masa, "Baba, kada ka damu, Allah ya yarda komai zai daidaita, za mu samu mafita. Kai ne dukiyata kuma ina farin cikin zama tare da kai, ina kuma murna da cewa kai ne babana." Hakan da ta faɗa ya kwantarwa da mahaifinta rai sosai, ya kuma ƙara mai ƙwarin gwiwa. Bayan baban Beauty ya talauce ya rasa komai, duka bayan gidansa suka bar su suka tafi. Beauty ta zama ita ce take kula da gida, take yin girki da kuma wanke-wanke. Yayin da yayyenta mata biyu suke ta gunagunin talaucin da suka shiga ciki, suka kuma ƙi yin komai a cikin gidan nasu. Amma kuma ita Beauty kullum tana ta addu'a ga Allah ya dawo da murmushin da ke kar babanta kuma ya dawo da farin cikinsa. Kurum wata rana suna zaune sai babanta ya samu labarin da cewa ɗaya daga cikin jiragen da aka ce ba shanye su a baya, ɗaya ya tsira daga cikinsu. Amma har jirgin ya isa tashar jirgi da ke garinsu. Daga jin haka baban ya fashe da murna, ya ruga da gudu ya je samu ‘yarsa mai suna Beauty yana gaya mata da cewa, "'Yata, na samu labari mai daɗi. Ɗaya daga cikin jiragena ya tsira kuma ya isa tashar jirgi yanzu take ƙauyenmu. Da yardar Allah, daga yanzu ba za mu ƙara zama talakawa ba. Zan tafi yanzu, me kuke son kawo muku ke da 'ya'yan 'yan uwanki mata?" Ta farko ta ce, "Ina son sabon riguna." Ta biyu kuma ta ce tana son kayan ado. Amma ita kuma Beauty, wato 'yar autar, ta ce ita ba ta son komai, abin da take so shine cewa baban ya dawo gida lafiya. Jin haka sai baban ya ce, "'Yata, kin daɗa min rai, amma yanzu dukiyata ta dawo, ki nema abin da kike so kawo miki ina dawowa." Da ya faɗa haka sai ta ce, "To, ina son furen Scarlet Rose guda ɗaya kawai." Jin haka sai baban ya ce, "Tabbas 'yata, zan kawo miki in dai ina dawowa." Da wannan farin cikin ɗan kasuwar ya tafi tashar jirgin ruwan, amma da ya isa sai ya tarar jirgin babu kowa. Ma'aikatan jirgin sun gudu da ragowar kayan da yake ciki. Cikin baƙin ciki ya kama hanyarsa ta dawowa gida. Yana cikin tafiya a cikin tunani sai ya ɓata hanya ya shiga wani daji mai ƙauri. Dusar ƙanƙara ta cika ko'ina har idonsa ya kasa buɗewa a ƙarƙashin wani babban itace. Daga nesa sai ya hango wani haske mai ƙyalli, nan take ya nufi wajen hasken. Da isowa wajen hasken sai ga wani babbar fada mai katafaren faɗi, mai kuma ban mamaki da ban sha'awa. Da ya isa ƙofar sai ga ƙofar ta zinariya ce, ƙofar ta buɗe da kanta. Kuma abin da ya fi bashi mamaki, duk sanyin da ake da kuma dusar ƙanƙara da take faɗa a kewayen garuruwan, babu ko dusar ƙanƙara ɗaya a cikin gidan da kuma hanyar lemu, har itatuwan lemun da ke cikin gidan. "Wannan gurin yana da kyau ƙwarai, dole in shiga in ga sarkin wannan fada," ya ce wa kansa. Da ya shiga cikin fadar sai ya shiga cikin wani babban ɗaki amma bai ga kowa ba. Ya yi ta tafiya cikin fadar yana kewaye ta, amma duk da haka bai ga kowa ba, sai ya sake dawowa cikin wannan babban ɗakin da ya fara shigowa da farko. Ya yi kira amma kuma ba a amsa masa ba. Sai ya ga tebur cike da abinci masu daɗi sosai. Ga burodi, ga namomin daji, ga kuma ‘ya'yan itatuwan inabi da kuma itatuwan fure a ko'ina. Da ya ga wannan abincin a kan teburin kuma yana jin matuƙar yunwa, sai ya ce wa kansa, "Zan ci abincin nan tukuna, daga baya zan gode wa mai gida." Bayan ya ci abincin ya ƙoshi, bayan ya ci ya ƙoshi, ya hau sama ya samu ɗaki mai tsafta da gadon kwanciya mai daɗi. "Lallai yau sa'a ta zo min," ya ce wa kansa.
Da safe bayan ya tashi sai ya ga sabbin kaya da aka shirya masa da kuma liyafa ta abincin safe da aka shirya masa. Bayan ya ci, sai ya fito yana ƙoƙarin ya yi godiya, amma kuma bai sake ganin kowa ba. Da ya fita waje sai ya ga furanni masu yawa, roses a ko'ina, irin wannan fulawar da yarinyarsa ta ce ya kawo mata in yana dawowa. "Wannan ne Scarlet Rose, zan ɗauki ɗaya domin Beauty," ya ce wa kansa. Da zarar ya tsinki furen, sai ya ji wata ƙara mai ban tsoro a bayansa. Da ban tsoro ya waiwaya baya ya juya, sai ya ga wata muguwar halitta mai tsayi, idanunta ja, haƙora da farata masu kaifi suna kallonsa, kuma yau yana durowa daga bakin halittar. "Wa ya baka izinin tsinkar furannina?" Halittar ta tambaye sa. "Ban ishe ka da na baka mafaka da abinci ba? Rashin kunya irin naka ba zai tafi ba tare da hukunci ba," halittar ta ce. Da jin haka sai baban Beauty ya ce, "Ka yi min afuwa, ya Ubangiji. Fure guda ɗaya kawai na ɗauka domin ‘yata." "‘Yata? To zan baka wata dama ka dawo min ɗaya daga cikin ‘ya'yanka mata zuwa wannan fadar. Kuma dole ta zo da yardar ranta. Idan ka yi haka zan sake ka." Ba tare da wata mafita ba mahaifin ya yarda. Aka ba shi doki mai sauri da wa'adin wata ɗaya. Aka kuma ba shi damar ɗaukan fure domin ‘yarsa. Da ya koma gida ya ba ‘ya'yan labarin komai. "Ke ce silar wannan masifa," ‘yan uwanta suka zargi Beauty. "Ke kika sa baba ya tsinki wannan furen, sabili da haka ke za ki bi shi." Haka sai Beauty ta ce, "Hakika ni ce sanadi. Zan tafi da baba domin cika wannan alkawari zuwa waccan halittar," Beauty ta faɗa da ƙarfi da kuma hawaye a idonta. Da baban Beauty ya ji haka ya kalli fuskar ‘yarsa ya ga tana zubar da hawaye. Hakan ya ɓata mai rai, ya ba shi baƙin ciki, ya sa shi ma kanshi ya fara zub da hawaye. Amma sabili da Beauty ya ce ta nagari kuma mai son ganin farin cikin babanta, ta share hawayenta tana cewa babanta don ya kai ta gurin wannan halittar don ya ceci ransa na ‘yan uwanta. Haka dai baban dai ya dage ya ɗauki yarinyarsa don ya kai wa wannan halittar. Ran da Beauty da babanta za su tafi wannan fadar wannan halittar, sai dajin ya haskaka kamar rana, ya yi kamar ana yin maraba da ita. Da suka iso fadar aka tare su da abinci mai daɗi. Bayan sun ci, sai dabbar wannan halittar da ake kira da suna Beast ta bayyana. Shigowar wannan halittar da ake kira da suna Beast sai ta ce, "Barka da yamma Beauty, kin zo nan ne da yardar ranki?" Sai Beauty ta amsa ta ce, "I." Bayan haka Beauty ta zauna a fadar inda mahaifinta kuma ya koma gida. Da kaɗai da wannan halittar a cikin wannan babbar fadar suka ci gaba da rayuwarsu. Da farko dai ta fara yin rayuwa a cikin tsoro saboda bata gama gane masa ba. A kowace rana kuwa Beast ɗin nan, wato wannan halittar, yana yi mata kirki. Kowace yamma bayan sun gama cin abinci sai wannan Beast ɗin ya tambayi Beauty ya ce, "Za ki aure ni?" Kullum kuma ita tana amsa masa cewa a'a, ba za ta aure sa ba. Kullum bayan Beauty ta faɗa haka sai wannan halitta, wato Beast ɗin, ta tafi a cikin baƙin ciki amma kuma ba tare da fushi ba. Bayan kwana da kwanaki, wata da watanni, sati da satikai suka wuce, Beauty ta gane da cewa Beast yana da zuciya mai kyau. Ta ji kuma daɗin zama da shi. Lokacin da suka taɓa zama da shi bai taɓa yi mata ba ko kuma ya cutar da ita. Ta ji daɗin zama a fadar kuma ga lambuna masu fure masu daɗi. Ga kuma jin daɗin tattaunawa da shi. Amma daga baya sai ta fara kewar mahaifinta. Da ganin da cewa Beauty ta damu sai Beast ya ba Beauty damar zuwa ta ga babanta na sati, wato mako guda ɗaya ke. Ya ba ta zobe na sihiri. Amma bayan Beauty ta tafi sai ta manta da dawowa saboda ta ji daɗin gida sosai da kuma ganin mahaifinta da ‘yan uwanta. Sai cikin wani dare Beast ta yi mafarki da cewa Beauty ke ta yi mafarki da cewa Beast yana mutuwa. Cikin tsoro da kuma firgicin zuciya ta kama hanya a cikin wannan daren kuma fadar. Da isa fadar sai ta same shi a kwance ba ƙarfi. Daga nan haka sai ta ce, "Ni ce sanadi." Ta yi kuka ta furta ƙaunarta ga Beast ta kuma amince da aurensa. Nan take da ta faɗi wannan ƙaunar da kuma amincewar aurensa sai wani haske mai ƙarfi ya rufe Beast. Ya rikida zuwa kyakkyawan ɗan sarki irin wanda take mafarki a baya. "An yi mini tsinuwa ne," in ji shi. "Ta gaskiya ce kawai za ta warware ta," ya gaya mata. Nan take suka koma gida aka yi aurensu cikin ɗaukaka da farin ciki bayan sati ɗaya.
Ga ku masu sauraron mu, alheri ya fi kyau, kyau kuma ba fuska ba ce, zuciya ce, tunani mai kyau kuma kyakkyawar rai. In har kun ji daɗin wannan shirin namu na yau, dangwala mana wannan tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Kar ku manta kuma ku raba wannan bidiyon a shafukan yaɗa zumunta sabida ku ringa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Mun gode, ku kama mu a nan gaba. Za mu riƙa saka muku irin wannan labarai masu daɗi a kowane sati.